Yau za mu tashi wal masakin, haka ne ko? Al masakin, malamai suka ce jam'i ne na miskini. Idan aka ce miskini, shine ainihin mabukaci. Wasu kuma na ganin al-miskinu huwa al-faqir, miskini kuma shine ainihin fakiri. Suna ganin cewa an sa mai suna cewa al-faqir, suna ganin miskini huwa al-faqir wal faqir huwa al-miskin. Abin da yasa ake ce mai al-faqir, suka ce li anna al-faqra askanahu wa azallahu, domin kusan rishi da talauci ya dabaibaye shi har ya sa shi irin zama ta huta ɗin nan. To shi yasa suke ganin cewa ake ce mai ainihin alfaqir, ma'ana ta yadda bayan da za a yi ya ji cewa yana da walwala, saboda yana cikin wani yanayi wanda ba komai yake so ba wanda yake sa ba, ko kuma ba duk abin da yake so ba yake samu. To wasu malaman na ganin dalilin nan ne ake ce mai ainihin alfaqir. To amma malaman harshen larabci sun ce almiskinu ghairul faqir, miskini daban kuma fakiri daban. Suka ce miskini aqallu faqran min al-faqir, shi bai kai alfaqiri talauci ba, kenan kamar bai kai wajen fakiri talauci ba, amma kowa mabukaci ne, amma wanga yana da sauƙi sauƙi, wancan ya yi tsanani. Wasu kuma suka ce a'a, alfaqiru ashaddu faqran, shi fakiri ya fi miskini tsananin talauci. Suka ce ba ga cikin Alkur'ani ba Allah ya ce an masafinatu fakanat li masakin ba, aka ce miskinai da jirgin ruwa. Suka ce ina kaji an ce ammal faqi am ko kuma amma safinatu fakanat lil fuqara, ba ka ji wannan ba. To shi yasa sai suke ganin cewa a'a, gaskiya fakiri ya fi miskini tsananin rayuwa, shi miskini ya fi fakiri sauƙi, saboda ga Ubangiji subhanahu wataala ya nuna miskini har da jirgin ruwa gare. Wasu malaman suka ce a ai wancan da aka ce an masafina fakanat li masakin ya'maluna fil bahri, suka ce an kira su da cewa ainihin almasakin tare da cewa suna da jirgin ruwa. Suka ce domin hanyar shigowa kuɗin hanya guda ce. Suka ce kullum man lahu dakhalun wahid fa huwa miskin, duk wanda hanyar kuɗi inda kuɗi ke shigowa hanya guda ce, to miskini ne. Amma wanda yana da hanyar da kuɗi za su goya hanya biyu uku, wannan ba a ce mai miskini. Amma duk wanda yake hanya guda kuɗi shi shigo ya, suka ce duk samu ya miskini ne, saboda radda wannan ƙofar ta daɗi, to shi ma nan ya daɗi. To amma dai wannan magana ba ita ce ba mai ƙarfi daga cikin ainihin maganganun malamai. Wasu malaman kuma suka ce idan ka ga a cikin Alƙur'ani an kawo miskini, to da shi da fakiri da ana nihin miskini da fakiri. Amma in aka kawo miskini aka kawo fakiri, to kowa na cin gashin kanshi ne, kamar yadda Allah yake cewa inna masadaqatu lil fuqara, sai ce wal masakin. Kaga an kawo al fuqara, an kawo al masakin, an kawo fakiri, an kawo miskini. To nan fakiri daban, miskini daban. Amma da za a kawo fakiri shi kadai ko miskini shi kadai, kamar nan wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama, sai aka ce wal masakin, kaga ba a ce ba wal fuqara. Suka ce to a nan al masakin talaka ya shiga, kuma a nan al masakin, a afwan, al masakin fakiri ya shiga, kuma miskini ainihin ya shiga. Amma da za a kawo su daban-daban, to kowa yakan ci gashin kanshi ne. To shi ne nan Ubangiji subhanahu wataala ya ainihin kawo irin waɗannan abubuwa. Wasu kuma malaman suka ce shi almiskin ko kuma shi alfaƙir, abin da yake samu ga shekara, in aka tattara abin da yake samu ga shekara, suka ce to baya isa shi rabin shekara. Kamar aka lissafa abin da zai samu ga shekara, ba zai mai wata 6 ba. To duk wanda abin da yake samu a shekara ba zai mai wata 6 ba, wannan fakiri. Amma shi miskini abin da yake samu zai iya mai rabin wata 6, wala Allah zai iya kai wata 7, wata 8, har wata 11, shekara ɗaya ya bai mai. To kaga ta wagga fuska in aka ɗauki wannan ne bambanci kenan, kaga miskini ya yi fakiri hali kenan. Inda shi fakiri aka ce abin da zai yake samu kawai zai iya riƙe ne iya shekara guda. Yanzu da a cikin rabin shekara a ce yanzu ga fakiri ga miskini, kowa a ce abin da yake da kan wanda ya fita daga yau, kan wanda ya fita gobe kasuwa. To shi fakiri abin da ke gare ya iya riƙe wata 6, amma daga an wuce wata 6 kuma ya shiga wata rayuwa. Amma shi miskini zai wuce wata 6.
Shekara ɗaya ba zai iya yi ba, amma yana wuce mai rabin shekara. To in ka duba a nan da alfaqir da almiskin, wa ya hali kenan? Almiskin. Inda shi wanga ya wuce rabin shekara, amma ba zai mai shekara ba, amma yana iya mai wata 11. Amma shi wanga abin da ke gare duk ta baba ta baba sai wata 6 ne, kuma wata 6 ma da maleji sai ana yi ta ana ragewa, yana za a yi tace a kashe wuta ka a ƙara kunna sai da daddare dan ka kwantar ɗin ya yi saurin. Duk da waɗannan haka za a maleji, yau a ci da nama, gobe ba nama, da haka za a ɗan yi maleji ya samu ya kai wata 6. To kaga ta wagga fuskar fakiri da miskini, kaga miskini ya yi fakiri, ya yi fakiri ainihin hali. To a nan dai Ubangiji subhanahu wata'ala inda ya ce cewa wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin, aka kawo miskini. To kuma da miskini da fakiri, waye hali? Miskini. Kenan inda an ce a ba miskini, an ba fakiri ko ba za a ba shi ba? An ba shi. Inda an ce a ba wanda ya yi hali, ina ga wanda bai kai halin mai hali ba? To ma'ana nan da Allah ya ce wal masakin, ana nihin talakawa da kuma ainihin waɗanda suke ainihin ba su da shi, ko kuma waɗanda suke ainihin suna da amma abin da ke gare su ba zai ishe su ba. Ko kuma kamar yadda malamai suka ce mallahu da khalin wahid, wanda ke da hanya guda da kuɗi za su shigo shi, miskini ne. Yanzu mushallakwal miskini ne, bawan Allah, a taimaka mashi, hanya guda ce. Daga wata ya kai ne karantarwa ya shiga matsala. Kenan kaga hanya guda ce gare, a taimaka mashi. Har cikin zakka ma za a bashi. Ka bar ganin yayi tsantsan, bai da komi bawan Allah. Tsaba salatin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ke riƙe da shi. Eh, bayan Allah. To kaga a irin wagga mahangai yanzu abin da ya kamata a yi, kaga duk wani taimako da za a yi, mushallakwal yana ciki. An baka sa ɓangaren almasakin ba ta fuskar hali, to dole ka sa ɓangaren almasakin na waɗancan na cikin kisa annabi Khidir, saboda hanya guda gare shi. Wani bayan wannan iya lakwal ɗin gare ko awon kaka ba ya iya ma ya za a yi ma ya awa in ya auna kaka, shi kuma zai auna wata ba. Dan abin da ke samu ya samu ma ya iya mai wata kafin wani wata ya zo ya samu a ɗan lallaba haka. To kaga ta wagga fuskar za a taimaka mashi. In dai har an yarda cewa amma safinatu fa kanat li masakina ya'maluna fil bahri, an yarda cewa an kira mai jirgin ruwa, kadiba jirgin ruwa fa yana aiki, an kira ya miskini. Suka ce saboda hanya guda kuɗi ke shigo ya, domin babu aula mushan makaranta kenan, domin babu aula kuma malamin makarantar islamiyya ko makaranta allo, kaga shi ma ya kamata a ainihin taimaka mashi. A wal masakin, wasu malaman suna ganin miskini shine wanda bai da komi, haka yake bawan Allah. Inda yau an yi katari bai shiga ba, bai hita ba, to gidan da ba za a ci abinci ba. Kuma galibi yanzu mu ba haka ba ne ake. Yau ka hita ne ka samu yau gobe wani za a hita gidan ya bai bar komi ba, sai ya hita ya ce na yi aiki da rana. Haka ne, da rana ya turo ɗan kabu kabu, ko yanzu ɗan adaidaita ake turuwa inda ɗan kabu kabu sun rage, ko kuma ya aiko yaron, ko kuma ya ce a aika yaro gida a yi, duka haka ne ake rayuwa. To kaga in ya zama to mutum haka yake rayuwa, to yana da haƙƙi a taimaka mashi. Saboda shi aka taimaka mai, wani ɗaya in ya samu cefanen kwana 2 gidan shi, to shi ji yake ran nan kamar an mai gafara, ko ya shiga kasuwa bayan da za a yi ƙwaƙwalwa ta yi tunanin ya ci haram. Amma in ya samu cewa babu kuma babu tsoron Allah, sai kaga yana tunanin haram. A taƙaice dai Allah subhanahu wataala ya umarni a taimaka ma ainihin waɗanda suke miskinai. A mu duba 'yan wuta, daga cikin laifukansu da Allah ya kawo akwai ba su taimaka, ba su ciyar da miskini. Khuzuhu faghulluhu thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku innahu kana la yu'minu billahi al-azim, sai ce mi wala yahuddu ala ta'amil miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'una. Kadiba khuzuhu, Allah zai ce ku kama shi, faghulluhu, ku sa mai kukumi. Al-ghillu shine abin da za a haɗa hannuwansu da wuyansa a kama a ɗarmi, shine alghillu, ku sa mai kukumi kenan. In aka sa mai, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce summa fi silsila menene, summa aljahima sallu, sannan ku ɗauke shi ku jefa shi cikin wutar jahannama. Sannan summa fi silsilatin zar'uha, ku sa shi cikin wata sarka, wadda wannan sarka da za a sa shi, in ji Ubangiji subhanahu wata'ala, faɗinta 70 zira'an, zira'i 70. Fasluku, a sa shi ciki a ɗaɗɗaure, a ɗaɗɗaure.
Ya ciyar da miskini. Wasu ka ce a'a, baya kwaɗaitar da wani shi, ɗan uwan shi ya ce zo mu taimaka ma wani, baya wannan. To a dalilin wannan Ubangiji subhanahu wataala yake cewa falaysa lahu al-yawma hahuna hamim, baya da wata kariya da yake da ita a nan wajen subhanahu wataala, wala ta'amun, kuma babu wani abinci da za mu ba illa min gislin, sai abin da ake ce ma gislin, wanda suka ce gislin shine duk abin da ke fitowa daga cikin cikin yan wuta, salika su, majinarsu, kakin su, ruwan gyamban su, fitsarin su, ba hayar su, shine abin da za a ba. Ka duba daga cikin laifukan da Ubangiji subhanahu wataala ya kawo cewa baya ciyar da ainihin miskini wanda baya da. Yana da kyau ya zama to muna wannan abu. Duba Abu Darda yake ce ma matar shi, idan kin dafa nama ke yawaita romo ɗin a ciki. Idan kika yawaita roman, ya ce sai mu yi ƙoƙarin ganin mu ciyar da miskini da ruwa da roman nama. Ya ce domin igiyar nan halshe biyu gare ta, yanzu mun tsinke halshe guda da imani da Allah, halshe na biyun kuma muna son mu tsinke shi da ciyar da abinci. Kaga kenan ciyarwa tana da muhimmanci. Kuma idan aka ce ciyarwa, wai kar ka yi tunanin sai mai kuɗi wanda zai raba buhuwan shinkafa ko ya raba buhuwan masara, ba haka ake yi. A gidanka a yau kilo guda za ku ci daga kai sai matarka sai ƴar ɗiyarka. Ba ka rasa a wannan abinci a ce za ka yadda ɗan kwano ɗan asar ko ya yake, ka duba maƙwabtanka akwai mabukata, in ka ba su a wannan rana gani suke sun ga Lailatul Qadar. Kai ka dafa nama kenan, ka diba Abu Darda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Abu Zar, idan ka dafa abinci ka dafa nama, ka yawaita miya romo din, sai ka dan ba makwabtanka. Yanzu kai ne da azumi ka sai nama za ka dafa a gidanka, sai ka kai kilo guda. To insha Allah duk ruwan da za a zuba ma kilo guda, a ƙara rabin, misali maƙaddar za a zuba moɗa guda ta lita ɗin, sai a zuba moɗa ɗaya da rabi. In aka ƙara kayan miya da kayan yaji, za ta yi kauri kuma za ta ba da ma'ana. Musamman aka ƙara kwambata, zai ba da ma'ana kuma miyar ta yi kauri. Eh, ko ba haka ba? Za ta ba da ma'ana. A je mana ran magi ne, a ka sa kayan miya isasshe, kayan yaji masu kyau. To idan aka yi wannan abin, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce sai ka ɗan taɓa makwabtanka wannan roman. Yanzu duk gidan da ka ɗauka, ko da baka ba su tsokar nama ba, aka ce an yi miya mai yawa, ko baka ba su abinci ba, baka ba su shinkafa ba, aka zuba ɗan miyan nan da ɗan kwamfutar ɗin nan da ɗan shuɗin nan sama, aka ɗan tai aka ba makwabta, wallahi wata ita na gani za ta yi, zuwa za ta yi tana da ƙwallon shi ta ɗebo tana raga da lasi tana katsi, yau daɗi muke ji. Wallahi. To amma ba mu yi wannan. Amma ka duba ka ga sai da asuba yanzu sai ka ga mutane, yaro ya hito waje yana neman almajiri ga babana. Ko ƙarfe 10 na safe, ƙarfe 9 za a wanke wanke, lokacin za a yi wanke wanke ana ina almajiri. Me yasa jiya dare ba a nemi almajiri ba? Sai yanzu da abincin ya lalace. Allah ya ce wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun. Kar ku ɗauki mara kyau ɗin kwanan nan abinci ku ce shi za ku bayarwa. Wala su bi akhiri, kai in aka ce a baka ba za ka karɓa illa an tughmidu fi, sai ka rantsa idan ka karɓa. To ya za ka ɗauki ka ba baka ji mu duba cewa wa atal mala ala hubbihi, ka ɗauki dukiyar ka bayar kana so. Wa za ka ba? Ga miskini, za a ba miskini, ga yana ciyar da miskini. Wala yahudu ala ta'amil miskin, bai ciyarwa wajen ainihin ciyar da wanda yake baya da shi. To wannan abu ne wanda yana da kyau mu yi ainihin la'akari da shi. Al-imam Ibn al-Qayyim yake cewa game da faɗar Ubangiji subhanahu wata'ala game da 'yan wuta, lokacin da za a ce masu ma salakakum fi saqar, qalu lam naku minal musallin, ɗaya, wa lam naku nut'imul miskin, biyu, wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, uku, wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, huɗu, hatta atana al-yaqin, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina. Za a tambayi abu wuta, me ya jeho ku cikin wagga wutar? Sai su ce lam naku minal musallin, wallahi a duniya ba mu zama to cikin masallata ba, ko muna yin sallah muna sakaci da ita, muna wasa da ita, ba mu ba ta muhimmanci ba. Laifi na biyu, wa lam naku nut'imul miskin, ba mu ciyar da miskini. Ka duba, yana daga cikin abin da zai kai mutum wuta, Allah ya baka hannun ka taimaka ma mabukata ka ki taimakawa. Ai Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani a baya, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina. Ka duba ka gani, ka ɗauki haƙƙin danginka ka ba su, haka kuma talakawa mabukata Allah ya ce ka ba su haƙƙinsu. Dukiyar taka ce, amma asalin mallakar dukiyar ta wace ce? Ta Allah ce. Dukiya ta Allah ce, domin cewa atuhum min malillahi allazi ataku. Kaga malullahi ita ce Allah ya ba. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Allah ya ce.
Tsaro ne baka, gadi ne baka. Daga lokaci yayi kuma sai ce bari daji ta so ka taho. Yo Allah ya za a yi da kuɗin? Ina ruwanka? Kamun in baka kasan daga ina na ɗauko su. Ka tai kawai, Allah shi sai da za a yi kuɗin. To ka duba, Allah zai baka abu kuma ya ce ka bashi. Kaga ai akwai daɗi ma abu kai kana ka ji daɗin ma a ce Allah ya ce bani. To shine Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ne daga cikin laifukan su ba su ciyar da miskini, sannan kuma suka ce wa kunna nakhudu ma alkha'idina, muna kukkutsawa cikin sabo tare da masu kukkutsawa, kuma muna ƙaryata ranar sakamako har sai da ainihin Ubangiji subhanahu wataala ya sa kiyama ta zo. To shine al-Imam Ibn Qayyim yake cewa idan ka kalli waɗanda ayoyin za ka ga sufofi ne guda huɗu. Ya ce to a waɗannan sufofin guda huɗu su suka hana su zamanto cikin bayan Allah na gari, suka hana su zamanto cikin bayan Allah masu rabauta, suka sa su suka zamanto cikin bayan Allah waɗanda suke ainihin halakakku, waɗanda halaka ta tabbata a gare su. Don haka dai waga aya tana nuna mu cewa mu duba mu ga duk mabukata mu ɗauka mu ba su. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ciyar da miskini kamar ka je jihadi. As-sa'i alal armalati wal miskini kal mujahidi fi sabilillah. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka samu mace wadda da ta taɓa aure, yanzu babu igiyar aure ƙarƙashin ta, ba ta ƙarƙashin igiyar auren kowa, ko mijinta ya rasu ko an sake ta, duk tana ɗaukar suna al'armala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taimaka mata da kuma taimaka ma miskini mabukaci talaka, Annabi ya ce kamar ka je jihadi ne don ɗaukaka addinin musulunci. To wannan kaga yana nuna mamu ainihin shine wannan taimako wanda ya kamata mu yi. A miskini ba shi ba wanda ke yawo yana roƙo ba da baka, ba shi ake zance ba. Inda ai aya gaba za ta zo ta gaba gaba za ta zo ce wasa'ili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysal miskinu alladhi yatufu ala nas. Ba miskini ba mabukaci shine wanda yake yawo gidajen mutane. Baya wanga gidan, baya wanga gidan, baya wanga gidan, baya wanga gidan, baya wanga majalisa, baya gidan wancan Alaji, baya gidan wanga Alaji. Ya tufa ala nas. Ya zo ne ya ta sabuta baki, ya fice ta kwankwasa kwalabe, ya fice ta shi dai in an ɗauka a bashi buƙatar shi ta biya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shine wannan miskini ba. Yace fataruhu luqmatu wal luqmatani, wanda in aka baya loma ɗaya loma biyu shi an gama da shi. Ma'ana shi ko ba a baya ko dala ba, in dai an zo a hiddo kwana abinci ya wanke 10 ya sa biyar, a baya lemu ya sha, to shi an biya shi. Annabi ya ce ba wannan ne miskini ba. Wa tamratu wa tamratani, ko a ɗauki dabina ɗaya biyu a baya, ma'ana a ɗan ɗauki wata ƴan kuɗi waɗanda ba komi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walakin al miskinu allazi la yajidu ghinan yughnihi. Miskini mabukaci shine wanda bai samun wadatar da za ta isar da shi. Mutum ne a gidan shi yana da 'ya'ya, yana da mata. A gidan shi alal aƙalli in ana son a yi rayuwa mai daɗi, a ji daɗin rayuwa, a ci a ƙoshi, ko ba a ƙoshi ba a kare yunwa. To da rana yana buƙata a ci kilo 3 na abinci in shinkafa ce. Da daddare yana buƙata alal aƙalli tiya 1.5 na masara. In ana son a hidda na zagaye su yana buƙatar tiya 2.5 na masara. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma in ya tashi da safe baya da kuɗin da za a sayan daidai da kilo guda, baya da kuɗin da daidai tiya guda ɗaya za a sayi. Manzo Allah ya ce wannan shine mabuƙaci. Ba wanda za ka ga yana kaskantar da kai yana tara ku dan mu Allah ya ba ku ku ba mu, Allah ya wadata ku ku ba mu, ba shi ba. Annabi ya ce shine wanda in ya tashi shi ba zai iya zuwa ya je ya ce mutane a baya ba, kuma baya da abin da zai biyan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala yuftanu bihi wala yaftunu bihi ahadun fa yatasaddaqu alaihi, kuma ba wanda ma hankalin ya zai kawo ya mai sadaka. Wala yaqumu fa yas'al an-nas, kuma shi yana jin kaskanci ya je ya roki mutane. Annabi ya ce wannan shine miskini, shine mabukaci. Akwai da yawa suna nan suna da buƙata, amma saboda yana da kamun kai, kuma shi in ya zo bai iya wannan ladabin ba na rainin wayo. Mutum ya zo yana ma ladabi sai ka tafi kuma ya ta zagi Alhaji wai ta cika yawa kwanan nan. Shi bai iya wannan ba. Shi yana iya ma Alhaji ya zo ya ba da huska ya zama shi ba ya tashi. To shi ko al'adar mu in baka kawo gaisuwa ba kai ba ka ganin komi. Ba ma kana cikin list ɗin zakka nan sai a hidda ka saboda bai da kayan wani. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanga shine miskini na hakika da ya kamata a taimaka ma. Ba wanda zai zo ya iske kai bai ta baka dariya, yayi ta kawo ma labari. Mu kuma al'adar mutanen mu yanzu sun hisa wanda zai zo yana ta ɗauko musu labari ya kawo musu. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ai wani ma an yi kaza. Yau baka ga ta huce jiya ta ari ɗan tsoho ba. Ai wannan ai gidajen nan na ai banki ta kama musu kwano suna nan da Dan Allah, dan Allah, ba tashi mu tashi mu je mu taimaka, ba shi ba ne wannan munafiki. Wanda yake miskini shine wanda ya san nawa shi. Annabi ya ce ba wanda ma zai gano yana da buƙata saboda shi kamun kai gare ya sabu mun jahilu aghniya min ta'affufi. Wanda bai san su ba sai ya aza cikin wadata yake saboda kamun kai. Sai ka ga cewa kamar lahiya lau. Kamar yanzu almajirai ne da malamai masu wa'azi, da kaga malamai sai ka aza lahiya lau suke. Su ka kawai tsaba kamun kai ne. Eh, ba wani lahiya da ke gare su bayan Allah, duk ɗan ƙyallau gare su, kawai tsabar dafa'i ne da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke riƙe da su. Wannan sabili da kuma ainihin matafi. As-sabil shine at-tariq, hanya. To ba wai ana nihin hanya tana da ɗa ba, abin da ake ni a nan wurin wanda kusan ko da yaushe yana cikin tafiya shine Ibn Sabil. Kuma ta iya yiwa tafiya guda ce ta kama, kuma ta iya yiwa ba tafiya guda ta kama ba. Shi dai abin da ake so duk inda Ibn Sabil yake matafi, to yana da haƙƙi a taimaka mashi. Matafi wanda guzurin shi ya ƙare. Mutum ne yanzu ya taso daga Yamai za ya tafiya Kano. Ya dawo daga Kano sai ya samu matsala sama hanya. Ko da a garinsa yana da buƙata, muƙaddara an amshe mai wayoyi, bai da lambar da za ya kira. To a nan wurin dole ne a taimaka mashi, haƙƙi ne da yake da shi a kanmu. Dole a taimaka. Kar ka yi la'akari cewa a'a ƙarya ce yake, kar ka damu da wannan. Kai da kyakkyawan niyya, in ƙarya ce can ya san abin da zai gaya ma Allah gobe kiyama, ni dai na bashi dan uwa. Ƙarya yayi ba ƙarya yayi ba, wannan tashi ta rage. Kai dai ka yi ibada. La tubtilu sadaqatukum bil manni wal aza. Kar ka ɓata sadaka ka tare da gori da cutarwa. Kawai waɗanda mutane su kullum kaga mutum ya zo duk ƙarya ce suke, duk su ne ɓarayi ne. Amshi hawa ta yi. Ta ɓata ladarka. In ba ka ba da ba ka ba da, in ba ka hana ka hana. In kana bashi ka ɗauka ka bashi, in ba ka bashi ka yi gardi wa hananan an hana. Shi kenan ka kare wannan. To irin waɗannan abubuwan sai mun yi haɗari da su. A galibi matafi ya yi shiga cikin wani yanayi. Ko da garinsu yana da wadata, in yayi balaguro za ka ga sai an zo wani lokacin da kuɗin ya sun ƙare. Musamman malamai suka ce a wancan lokacin al'adar Laraba ba su balaguro da kuɗi ga hannunsu. Sai dai su ɗiba abinci guzuri, amma kuɗi ba su ɗiba kuɗi. To kaga ana iya kai lokacin da abincin yana iya ƙare. Kuma musamman wancan lokacin suna da karamci da taimako. Kana iya ka zo ga daji ka iske wasu ayari, wasu masu tafiya sun samu matsala sun tsaya hutawa, kai ma ka tsaya. Abincinka wanda ka yi tanadi ne ya kwana 3, kana iya ka jira su cinye shi zama guda. Su suna da wannan karamci. Ba su tunanin a'a gobe in samu, a'a suna da wannan karamci. Shi yasa a baya za mu ga Allah ya ce inna ma harrama alaikumul maitata waddama, aka haramta ainihin mushi. Amma akwai lokacin da aka halatta mushi mun gani a baya, saboda al'adar su mutum yana iya ta baya da kodala kuma abincin ya bayar. To ya je daji yana jin yunwa ga mushi, sai shari'a ta buɗe mai wata ƴar ƙofa wanda zai samu ya ɗan karya yunwa ko kuma yanayin tsananin hali da yake ciki. To wannan shine ainihin Ibn Sabil. Za mu ga hatta a cikin zakka akwai Ibn Sabil, matafi cikin zakka za a ware a bashi. Kuma wannan matafiyin, akwai daga cikin malamai waɗanda suke ganin cewa matafi shine wanda ya galabaita. Dan wanda bai galabaita ba, yanzu misali wani matafi ba sai ya taso ba ya zo, mu da ke 'yan gida ba dai ya yi zaman ba ya ba da kuɗi ba. Kaga wannan ba shi ake zance ba. Yanzu matafi ya taso daga Yamai, wani ma'aikacin gwamnati yanzu wani minista ya taso ya zo garin nan, ya zo aiki, kaga cikin mission yake. Kuma in ya zo garin nan kaga kaya za ya. To kaga yanzu kai in ka zo wajen shi sai ka ce wa ibn sabil. Kaga sai ka ce nan wurin Ibn Sabil din ya taimaka ma wanda yake Abu Sabil kenan, sai ya taimaka maka. To a nan ana zance Ibn Sabil wanda ya shiga cikin takaitacciyar rayuwa, wanda ko kuma guzurin shi ya ƙare baya da abin da zai kai garin su, ko kuma ko da yana da abin da zai kai garin su bai isayya. To a nan wurin shari'a ta yi umarni cewa ainihin mu ɗauka mu taimaka mashi domin mu hidda cikin wani yanayi wanda ainihin yake ciki. Musamman kuma idan muka ɗauka a wancan lokacin ba su da gidaje irin namu na yanzu na irin zangon baki ko irin otal wanda in ba Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara masa ƙarfi, ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar lahira, to ya girmama ainihin bakon shi. Daga nan ne sai ya zamanto ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa shi. A malamai suka ce Ibn Sabil yana shiga ga mutumin da ya hita daga garin su domin aikin Allah fi ta'atillah, kamar malami mai wa'azi Ibn Sabil ne. Yanzu malami yana son ya hita ya kai da'awa cikin ƙauyuka, to yanzu yana shi ya ɗauki hukuncin Ibn Sabil, a taimaka mashi don ya samu je isar da da'awa ɗin. Wa'azi ne za a tahiya, karantarwa ne za a yi, a tahiya ne za a yi wani gari ana hayaniya, za a tahiya ya sulhu tsakanin mutanen garin. Dukkan wannan malamai suka ce ya ɗauki ainihin Ibn Sabil. Idan ba ya da abin hawa, dole ne a samu mai abin hawan da zai kai shi, ko kuma yana da abin hawa amma ba ya da isansu ɗin da zai zuba ya je yi wannan da'awa ɗin, dole ne a zuba mashi. Ko kuma a'a, ga abin hawa ga kuma isansu ɗin, amma abin da yake da ɗan abin hawan na ba ya iya shiga inda ya kamata ya shiga. To nan wurin duka yana daga cikin ainihin Ibn Sabil, za a ɗauka ainihin a bashi. Yana daga cikin Ibn Sabil, malamai suka ce ɗalibi idan zai tafi a karatu. Yanzu kuna da ɗalibi, shugaba barka da zuwa. Muna da ɗalibi a nan yana son ya je ya karatu amma bai da halin karatu. To shi ma Ibn Sabil ne, sai a taimaka mashi ya je ya karatu. Domin ko ya ƙi ko ya so da in yayo karatun nan sai mun amfana da shi. ‘Ya'yanmu sun amfana, al'ummar mu za ta amfana. To amma galibi za ka ga irin wanga ɓangaren muna da sakaci wajen kula da ɗalibai masu karatu. Akwai sakaci kan wannan ɓangaren. To dole sai ya zama to gaskiya mun kama. Kuma ka taimaka ma ɗalibi ya je ya karatu, wallahi sadaka jariya ce gare ka. Mu nan ne muke sakaci da irin waɗannan abubuwa. Za ka ga irin Larabawa da muke cewa taimakon Larabawa sun yi mu ƙarfi, ko in ce sun yi mu ba wannan abu muhimmanci. Yanzu kana iya ka samu wata ONG ta Laraba, sai ka ga wani balarabe ne za a ce a ba yaro maraye ko ya ɗauki nauyin karatun shi, ko kuma waɗanda suke marasa galihu ya ɗauki nauyin karatun su. Wannan sadaka jariya ce. To mu ma yana da kyau mu yi la'akari da wannan, musamman idan muka duba muna da yara da yawa masu hazaƙa amma ba su da halin su je su yi karatu. Muna da su. Yanzu ga jami'o'i muna da su waɗanda suke cike da garin nan. In kana iya ƙirga jami'a biyu, uku, huɗu ko ma na zaman kansu wanda yaro za ya karatun addini. Ga jami'a kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, duk ga su nan. Abin ya zo ma 'ya'yanmu da sauƙi, amma akwai yaron da ya kasa jana jarabawa saboda bai biya kuɗin makaranta ba. Jaka 100, 150 bai biya ba, an koro shi, an hana shi jana jarabawa. To kuma dole ba za a bari ya jana jarabawa ba, inda da me za a ba malamai haƙƙin ɗan abin karantarwa. To shi kuma wannan da za mu yi karatu, ci gaban gare mu zai dawo, ga al'umma mu zai dawo. To galibi mutanen mu ba mu waye kan wannan abun, kuma aikin alkhairi ne sosai. Yanzu garin nan na san ɗalibai da dama, wallahi yanzu da za a ba su dama su je su yi karatu cikin wata ɗaya, shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku su dawo. Wallahi darajar garin nan sai ta wuce halin da take ciki a yau. Kimar garin nan sai ta wuce halin da take ciki. To amma za ka ga galibi ba kowa ke yi ta. Akwai waɗanda suna yi ƙarƙashin ƙasa, akwai masu yi, ba sai mun ce wane da wane ba, akwai masu yi. To wannan abu yana da kyau, wannan dai yana daga cikin Ibn Sabil. Duk lokacin da ɗalibi ne zai tafiya karatu, malami ne za ya tafiya da'awa, to yana da kyau ya zama to mun yi la'akari da wannan. Wannan shi ma yana ɗauka ainihin, yana ɗauka Ibn Sabil. Wasa'ilina, to sai Allah ya kawo da kuma mabarata masu zuwa su yi roƙo, su ma Allah subhanahu wata'ala ya ce a ɗauka a ba su. Amma nan suka ce as-sa'iluna su ne al-muhtajuna, masu tahiya su yi bara da roƙo ɗin akan suna da buƙata, ba wanda zai mai da bara da roƙo ba a matsayin sana'a. Shi wannan ba inda aka ce a taimaka mai, domin mi? Domin taimaka mai wannan ƙara kashe mai zuciya za a yi, sai a ƙyale shi ya tashi ya buɗe nashi. To wannan yana da kyau mu yi la'akari da wannan. Yana daga cikin as-sa'ilin, malamai suka ce mutumin da yana da kuma daga baya sai ya dawo baya da komi, kamar ɗan kasuwa ne, yana cikin kasuwanci amma sai zamani ya buge shi, aka mai fuwan nani. Ka san miye suke cewa an ganyen turo menene wai shi so yake wajen ya samu, kuma sai ka ji an.
A matsayin ku na 'yan kasuwa, yanzu sai a ce abokan hulɗar mu sai dai sai samu ibtila'i, yan fashi da makami su tare su amshe mai kuɗi ko a damfare ya. To ba zuwa za a yi ta ƙananan maganganu ba wasu wasu ƙarƙashin ƙasa, a gidauniya za a buɗewa. Idan muka buɗe gidauniya, kai kawo kaza, kai kawo kaza, kowa a duba gwargwadon samayya. Kaga aka zo buɗe aka ce Malam Hamza ya kawo nan, kaga Malam Hamza in ya ba da dala 100 ta isa, ni aka zo gida na ba da dala 40 ta isa. Amma yanzu a zo Malam Kabiru ya ba da jika 20, ba ta yi ba, sai ya ba da 100. Eh mana. To ka kowa da gwargwadon samayya za a ba da, in aka haɗa kaga sai ya ɗauka a bashi. Yanzu wanga da kuka mawa kun taimaka, kuma shi ma gobe in ya ga wani ya shiga ibtila'i dole ya taimaka kan a taimaka mashi. Amma in muka ƙyale kuma ya je harƙalla ya tara mai da kuɗin, gobe aka ce ya taimaka, cewa zai ni nan da na kare wa ya taimaka mani, ba zai taimaka ba. To shi yasa shari'a take son haka. Ko kuma mutum ne wanda dukiya ta kama, kamar yanzu ibtila'in da muka samu kwanakin baya na 'yan kasuwa, ma'ana kasuwa bana, kaga haƙƙi ne da ya kamata duk wani wanda yake ɗan wannan jiha da ma duka Nijar baki ɗaya da duk inda wannan abin ya faru, a ce kowa ya ƙoƙarin ganin ya ga ya za a taimaka da wani abu. Wani ɗin ko nawa muka ba wai mu biya ya abu ne a ce ya rage asara, ba yadda za a rage asara sai dai ta ninka, saboda ba ƙaramin dukiya suka yi asara ba. To irin waɗanda mutane suna cikin waɗanda Ubangiji Subhanahu wataala ya umarni cewa lalle ainihin a taimaka masu, abu ne wanda yake yana da kyau. Ko kuma a mutum ne gwamnati ta rubuto mai haraji za a biya. Ɗan kasuwa ne abokin hulɗar ku, sai yan ta bugai. Tun can shekarun baya ga abin da impôt take rubutuwa ana biyayya, shi kuma maimakon ya gano bashi ne yake ɗauka a kan sai ya kiyaye ba, ma'aikata sun zo sai ya ƙoƙari a yi haƙuri ɗan gyara da su su tahiyar su. Wannan gyaran da kai da su ba zai sace ma wancan bashi da gwamnati ta rubuta a kai shi ba. Gobe kuma aka zo ya ƙaru. To wannan ana zuwa sai aka hito kawai aka zo aka rufe mai shago, aka ce sai ya biya kaza, kuma shi baya da kuɗi. To nan malamai suka ce shi ma yana cikin as-sa'ilina. Sai ku zo ku haɗa nawa ne za a biya, miliyan 5 aka turo mai. To kai nawa nawa ke da kai? Wallahi ba ko dala. Ce a kai ma kar mu yi haka da kai. Wallahi ba ko dala. Mu ce to ina wannan mota nawa gare ka? Ta biyu. Sakkwato da Qur'ani ba na iya saida sai ku ƙyale shi. Wayo gare. Amma wanda aka tabbatar baya da kuma baya da kadarar zai, to yana da kyau ku taimaka mishi ku biya mai dan ya dawo ci gaba da harkokin, domin me? Shi dai ko ba komi ko bai ba kowa ba, shi dai yanzu ya fita cikin lalurar mu na gobe in za a hidda zakka sai an bashi, shi sai an taimaka. Kaga an rage masu lalura cikin al'umma, mun ci nasara ko bai ba kowa ba. Balantana kuma samun ya mutum nawa zai ci ƙarƙashin shi, kaga an samu ƙarancin waɗanda suke mabukata a cikin ainihin daular musulunci. Ko kuma mutumin da ake biya bashi, ba bashi na rainin wayo ba. Akwai wanda ana biyayya bashi ya ƙi biya ne saboda rainin wayo. Akwai wanda baya da, wanda baya da za ku biya ma, wanda dan rainin wayo ku bari a kai ga hukuma. Yanzu ya za in zo ina biyan ka bashi miliyan 2, kuma wai gobe ka ɗauko sabon mota ka hau? Ai ka ma raina mun wayo. Motar nan ba dole ba ne sai ka hau mota. Mutum nawa ke da kai garin nan baya hawa mota? Mutuwa yi. Akwai waɗanda ke ɓoyen ba irin su, kaga sai mutum ya hau moto dan ya nuna babu kuma kun san akwai masu wannan abu. Yana da ya hau mota, amma sai ya hau moto ka gani wai zuhudu ne, babu wani zuhudu, kawai ka hau mu gani. To yanzu misali ana biyan mutum bashi, kawai sai ya zo ya ƙi biya, kuma sai mu zo mu ce a ɗauka cikin dukiyar zakka a biya mai bashi. Ko kuma a mutum ana biye ya bashi ya ƙi biya, kawai sai mu ce a ku ƴan ƙungiyar musulmi ku taimaka mai, kuma yana da halin da zai biya. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce masahabai cewa manil muflis min manil muflis, suka ce man la dinara lahu wala mata, wanda baya da kuɗi kuma baya da kadara. Domin me al-muflis? Wanda ake biya bashi kuma baya da kuɗin da zai biyan bashi kuma baya da kadara da za a biya bashi. Yau dan me ake aje kadara? Ba dan buƙata ba. Gidan da kake cikin buƙata ta kama sai ka sai da ka biya bashi. Zama cikin gida ba lalura ba ne. Ka kama haya, mutum turo ya zanna baya biya. To irin wannan kamar dai masu bashi kala biyu. Wanda yana da halin ya biya ya ƙi biya, wannan ku ƙyale shi kan ku biya mai. In ma kuka biya mai ba taimaka mai kuka yi ba, wallahi ƙara jiha kuka cikin matsala. Ku ƙyale mai bashi ya kai wajen hukuma, hukuma ta kwato haƙƙin bayan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya ga wasu mutane suna rigima ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin gida yake jin wani yana biya ni bashi na.
Ya hidda kuɗin duka, ko kuma manzo Allah ya ce a'a, zo mu mu biya ka, a ɗauka cikin baitul mali a baya. Amma annabi ya san yana da sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya neman mai alfarma. Annabi ya ce misali jika 100 ne, sai annabi ya ce mai ba ce ya mai 50 ya ce na yayi. Annabi ya ce kai tashi biya shi 50. Mu ma yanzu haka za to amma yanzu galibi mutum nawa ake biya bashi sai ya ta ɓoye kurwa. Kai mutanen mu sun yarda a kai shi gidan kaso a rihe ana biyayya bashi, saboda ya gani sai daga an kai mutum gidan kaso sai ka ji ya ce wallahi tallahi na yi kasan kuɗin shi. Wallahi ba kai kasan kuɗin ya ba, gobe kiyama sai ka biya shi. Allah duk wanda yake biya ka bashi aka yi wajen hukuma, wai da an kai ka kaso ka hito, wallahi ba kai kasan kuɗin ya ba, gobe kiyama an baka biya ba sai ka biya ne a gaban Allah. Duk yanzu haka mutanen mu ake. To wannan abin zalunci. To irin wannan mai bashi gaskiya ka ku biya mai bashi. Kuma in akwai dukiyar zakka, ai ba shi kadai ba ne musulmi, ba mu ɗauka mu biya mai shi kadai musulunci ya sani. Amma in ba ya da halin biya sai mu ɗauka mu biya mashi. Amma yana da halin biya ya kiya, ko kuma a'a yana da halin biya amma kuɗin ya ba sai ba, sai mu ce nawa ke gare ka? Miliyan 2 ce ke gare, nawa ake biyan ka miliyan 10? Kawo miliyan 2. Sai mu zo mu samu mai bashi, kai fa kaga baya da duk da kaga abin da muka samu wajen shi, yanzu mu ne za mu haɗaka haɗakan biya, yanzu nawa za ka tura ka yahe mai, kai ma ka tausaya. Sai ce to yanzu shi kenan a je a kawo takwas. Sai mu ce a ƙara duba da ya ce to na a kawo bakwai. Shi kenan sai mu zo mu yi haɗaka haɗaka sai ka ɗauko ka biya shi. Shi kenan an yi wannan abu. To amma sai kaga mutanen mutum wani dan ana biye ya bashi sai kaga ba abin da za a iya. Akwai ko wani na ba mu labari cikin azumin nan koko tafsirin mu ne na yamma, bashi ake biye shi ya biya ya kiya, kuma wallahi yana da halin biya. Aka je wajen wanga malamin ya shiga tsakani, aka je ce kai shi fa ba biya ba shi kadai yake, wai shi me ya hujja ya wai ba shi kadai ake biya ba, me yasa shi kadai za a matsa ka ji rainin wayo. To ni da kuɗi na sai ka ce min dole sai na je wajen wani naka nake son ka bani abuna, me matsala ta? Wallahi da aka yi ta wannan abin ya biya bawan Allah nan kin biyan bashin nan. Mai kuɗin ya ce sai ya ɗauki mataki. Yanzu wannan matakin da za a ɗauka shi kuma ba sa a mai tunan siriri wajen hukuma. Mutane yake tura a je a lalabi mutumin nan dan Allah a yi haƙuri. Ya ce shi fa sai fa ya ɗauki matakin da ya shi da kanshi ya zo ce wani dan Allah ka yi haƙuri, ya ce sai fa ka biya ni. Ya ce ka yi haƙuri ni ba ni wannan mataki. Ya ce dibo ni fa ko ka biya ni ko hukuma ta raba mu da kai. Ya ce hukuma, ya ce eh, ya ce to hukuma, ya ce kai ba ma na kai ka wajen hukuma, zan barin ka da Allah. Ya ce da Allah za ka bari na, ya ce na hisan haka. Wallahi haka ya ce ya hisan haka, ya hisan haka. Bai san girman Allah ba, ma qadarullah haka kadari. Wallahi bai san girman Allah ba. Kai wanda yake da hankali har an ce an barka da Allah ka ce wai ka hisan haka, ka san waye Allah? To duk galibi mutanen mu yanzu babu tsoron Allah tattare da mu. Kusan yanzu kakka yi mu'amala da kuɗi yanzu. Kana mu'amala yanzu mutum za ya zuwa yana nuna ma wallahi ga mamata ta ni firan su ba ta gana, wallahi baba ne an ce sai naka dan Allah rufa mana asiri, duk ka kalli hurhurar gatawa dan girman zatin Allah ne, ka kalli zumunci, yaushe za ka kawo mana kuɗi na, ai in Allah ya rana shikenan ba ka ganin shi. Kai kuɗin ka kuma ka sai na da hali ya ɗauka ya kiya. Shi da ma da ya zo wajen ka wallahi bai amshi kuɗin ka ba dan ya biya ba, bai ansa ba. Kuma in ka zo ɗin kuma sai ya nuna maka dan zalunci. Akwai bawan Allah da kuɗi ne ya ramta ma wani bawan Allah abokin kasuwanci na, ya ce wata haraka gare ya mai, wallahi shi haraka ƙarya ce. Shi wajen wanda ya ramci kuɗin yake zuwa ya baya kuɗi ya ce za ya tafiya ya mai wajen gyaran takardun nan, wallahi ashe na kwanci ne gari ba takardar da biya mai. Kuma yanzu wa hum ya hasabuna gobe kiyama a ce udkhuluha bi salama, a gidan kowa ba za a ce ma udkhuluha bi salama. Ka shiga ina da haƙƙin mutane za ka shiga aljanna? Ta yi wa wallahi. Ai in kana so ka ga lailatul qadr su 10,000, billahi lazi in dai akwai haƙƙin mutane akan ka wannan la ibada lailatul qadr duk za a ɗauka a ba su. Shi da lailatul qadr din ta zo yana can kwance yana kwana bai ganta ba ita ta ganya, amma zai samu ladan wanda ya ga lailatul qadr. Saboda haƙƙin ka duk abin da kai na ibada za a ɗauka a bashi. Don haka ne hata Allah ya sauka. Wasa'ili da malamai suka ce masu tambaya kala biyu ne. Akwai as-sa'ili na ɗin da yake bilisanil hal, akwai as-sa'ili na waɗanda suke bilisanil maqam. As-sa'ilina wanda yake bilisanil maqam shine wanda zai zo ya ce da Allah a taimaka mani, wannan shi ya nuna yana da buƙata. Amma akwai bilisanil hal wanda shi da ka gani ka san yana cikin buƙata, ba sai ya ce a taimaka.
Ka ne da za ka san cewa mabukaci ne. To kenan wasa'ili da mutanen za a ɗauka a ba kala biyu ne. Akwai wanda shi ya ce a bani, akwai wanda kuma bai ce a bashi ba. To kai duka guda biyu za ka mu'amala da su. Wanda ya zo ya kawo kanshi, shi wannan dama jikka 2 jikka 3 mai tsuntsaye ka gama da matsala ya. Akwai wanda bai zo ba, shi wannan mai tsuntsaye ba ta iya kashe mai wata gobara. Shi sai ka duba ka ga iya gwargwadon abin shi wala Allah wani ɗin wanda bai zo ba, shi yau da za ya samu buhun masara ya ajiye gidan da buhun shinkafa dan abin ce fa ne abin da za a sarrafa bai ba da shi in ka mai wannan to shi gani ke wannan wata ta gama mai duk su ne na rayuwar duniya. To irin waɗannan sai ka kalli bukatunsu, in ka tashi taimakawa kalan mutum biyu za ka ɗauka. Wanda ya zo ya ce a bashi ka kalle shi, in ya cancanci a bashi ɗauki ka bashi. Wanda bai zo ya tambaye ka ba ka duba ka gani, kamar gobe mun zo mu ga hadisi Imam Muslim waɗanda wasu ɗin annabi ganin sa ya kai cikin tsananin buƙata dan ran annabi ya bashi sallallahu alaihi wasallam. Su ba su suka tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yanayin da annabi ya gansu ya san cewa yanayin mabukata ne. Yanzu da ka kalle ni ka kalle Allah ka san mu bayan Allah ne, kana kallon mu ka san mu bayan Allah ne, tsaba salatin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ke riƙe da mu. To kaga akwai irin waɗannan kalan mutane, wani ya karkaɗa kai bai yarda ba. To kaga irin wannan yanayin yake nunawa kai a matsayinka na kana da sai ka kalli ɓangare guda biyu. Idan Allah ya ma wadata, Allah ya ma arziki, sai ka kalli ɓangaren mutane guda biyu. Akwai wanda yana kawo kanshi, akwai wanda kuma bai iya kawo kanshi, shi ko mutuwa za a iya kawo kanshi. Waɗanda Allah ya cewa ya hasabuhumul jahil aghniya min at-ta'affuf ta'rifu bi simahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Wanda bai san su ba in ya gan sai ya ce suna da wadata. Min at-ta'affuf saboda kamun kai, ba su iya zuwa su tambayi mutum, amma za ka gan shi yana da kamun kai. Ire-ire na ba ya iya tambaya. To a irin wannan yanayin kai in ka tashi duba sai ka kalli waɗanda mutanen guda biyu. To wanda ya zo ya tambaya ba shi, wallahi akwai wani buƙata ta kawo shi. Aka ce abin da ya kawo kusu wuta ko ya fi wuta zai. To wani ɗin wallahi shi ya zo ya tambaye ne baya da buƙata. Wani ma ana iya mata tana iya tada mai wani mugun abin da shi ko shi ɗaya ya gani yana iya roƙon shi ɗan. In ta tada mai da bala'i musamman yanzu kusan sallar nan. Wata ɗin saboda jaraba ta da ibtila'in ta wani ɗin dole yake zuwa ƙiyamun laili dan ya samu sauƙi sauƙin ta. Saboda in ya zanna gida baya iya kwana, in ta zuba ta zuba ya aza an gama na sahi. In ya dawo da daddare lahiya sai ya dawo sai ya gama bala'in ya ƙaru. Sai ya ɗaura tambayar kai, wai kuma ɗazu ta ce mana za ta wajen tafsiri. Ɗazu ta ce mana makaranta, shi sai ya kasa gano ina tafsiri ina makaranta. Saboda ita wulaƙantacciya ce tsaye take. To kaga irin wannan shi wata guguwa tana iya ta buga ya zo ya tambaya. To irin waɗannan ba yiwa don wancan ya tambaya bisa ga ƙarya in ce wanga ƙarya yake. To akwai wanda kuma baya zuwa ya tambaya. Shi haka yake riƙe mutuncin shi yake. Ba iya zuwa ce wani taimaka mini. Ba iya zuwa ce ga halin da nake ciki. To amma kai ɗin sai ka zanka mu'amala da irin waɗanda mutanen guda biyu sai ka ba su shi kenan ainihin buƙatar ka ta biya. Malamai suka ce wasa'ilina ba dole ba ne ba wai mutum in ƙarya yake ko gaskiya yake. Kai da wace niyya ka ba da wannan sadaka? Dan Allah kai to ba ruwan Allah subhanahu wata'ala, kai ba ruwanka. In ƙarya yake ya shi da Allah, ni dai hasana ta tana nan wajen Ubangiji. In gaskiya ya faɗi ma dai oho. To kar ka ɗaura tunanin dan wane ya zo ya yi tambaya bisa ga ƙarya sai ka tambaya ɗauka duk waɗanda ke zuwa su yi ƙarya ce ba gaskiya ba adalci ba ne. Ana iya a samu ɓata gari su shigo cikin abu, amma kai kaka ɗauki waɗannan ɓata garin a'a ka in ƙarya yake ma kai ba yanda za a yi ainihin ladarka ainihin ta rushe, sai ka kula a irin waɗannan ainihin abubuwa. Sannan kuma ciyarwa ana kallon maslahohi daban-daban, a kalli maslahar jama'a da maslahar ɗaiɗaikun mutane. Mutum ne ya zo maka, shi abin da yake son ya nuna maka gidan ya ba abinci misali, kaga wannan lalura ce ba iya rayuwa sai da abinci, za a ɗauka a bashi. Amma wani sai ya zo maka, meye matsala ya? Wallahi ni ba ni son ko dala gare ka, kawai mashin ɗina ne ya lalace, kawai an ce sai na kawo jaka 17 misali. To kuma akwai maslaha da shi wannan taya ce shi kaɗai, akwai maslaha al'umma wadda in ka ba da wannan 17 ɗin za ta shahi al'umma, to sai ka ba da ɓangaren al'umma. Yanzu kamar misali malamai masu da'awa suna su zo wajen ka da kuɗi ga aikin Allah. To Ko da mai magana? A ai magana. To amma dai shi ma kai ya ci da yawa. Eh, ya dan dana dai kaɗan dai sama sama dai kada haka nan. To mutum sai ya zo wajen ka za a aikin da'awa, za a wa'azi, za a da'awa, za a hita ƙauye wa'azi, za a kaza, kaga wannan maslaha ce ta al'umma. To ni ka in ɗauka cewa in san tabbas in na san cewa wani gaskiya in na baya kuɗin nan zuwa yake ce za a aikin Allah, amma ba aikin Allah yake ba, wannan kaka bashi. Domin in baka ba da taimakon shi kai ka hana cin haramun. Amma in ka baya ka cuce ya, saboda in ka tabbatar da cewa ba zai yi aikin ba, in kuma ana yi sai ka yi tsaye ka ce aiki Allah zai to shi na tura wakili, sai ka ce a je a nemo maka wurin haka ne. To waɗanda suke cewa suna aikin Allah da mu ƴan almajira almajira, kowa ya ji tsoron Allah. Kar ka zo ka an so dukiyar mutane akan za ka aikin Allah, wallahi ba shi za ka yi ba. Wallahi in ka ci ka ci haram, baka ci halaliyar ka ba. Akwai bawan Allah da ya zo ce a makaranta ce ke da kwai an gine kuɗin rihi ne a ba su kuɗin rihi. Shi attajirin da yake yana da wayo ya ce to an yi lissafi nawa za a yi, da aka buga kuɗin sai ya ga wace irin makaranta ce da waɗannan kuɗin. Ya ce to ba matsala, yanzu za mu yi odar tal daga Kano. Ya ce a'a, shi akwai wanda ya ce za a ƙara wani abu a kawo a ƙara. Ya ce to ku turo mana wanda ya ce za a ƙara ma a ƙara. Kai dai a taƙaice sai da ya tura wakili inda aka ce mai an kai an gine, wallahi ba a yi komai ba. Kuma wai sai yake neman wakilin ya ruha mai asiri, da Allah ka san wallahi makara ce ta aiki, kuma wallahi ga halin da nake ciki, kaza kaza kaza, da Allah ba girma ya faɗi ba. Girma ya faɗi. Allah ya sauka. To sannan wasa'ilina, kai mai tambaya din, to kar ka tambaya in ba kana da buƙata ba. Duk wanda ya tambayi mutane a bashi bai da buƙata, annabi ce to garwashin jahannama ne ke roƙon kanshi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sa'ala an-nasa wa indahu ma yughnihi, duk wanda ya tambayi mutane ya yi roƙo, a sa'ilina din ya je roƙo alhali yana da abin da zai ishe shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna ma yastaksiru minan nari, wata jahannama ce yake ƙara yawaita ma kanshi. Sahabbai suka ce manzo Allah ya rasulullah, sahabbai hankalinsu tashi, wa ma yughni? Annabi sallallahu alaihi wasallam, me abin da za a cewa mutum yana da shi ya ishe shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an yakuna lahu shaba'u yawmin wa layla. Duk mutumin da yake da abincin da zai ci na yini ɗaya da dare ɗaya, ma'ana 24 awa 24, annabi ya ce yana da abin da zai ishe in ya je ya roƙo ko ya yi maula, annabi ya ce ya roƙa maka jahannama. Ka duba ka gani, yana da abincin da zai ci yini ɗaya da kwana ɗaya, 24 awa 24. Mu al'ada mu ai abinci dai ci uku ne ko? A ci da safe, a ci da rana, a ci da daddare. Kaga dai shine cin mare. To yana da abincin kari, yana da na rana, yana da na dare, kuma ya je maula, ya je roƙo, ya je bara. Annabi ya ce to wutar jahannama ce yake roƙon maka shi. Ka duba wannan tashin hankali. Yanzu me yasa na daga cikin hikimar da yasa aka shar'anta mana zakar kono? Me hikimar da yasa aka shar'anta mana zakar kono? Dan ya zamanto mu yi ƙoƙarin ganin mun hana talakawa bara a ranar sallah. Wani fa ko duk abincin Maraɗi za a ɗauka a kai mai gidan shi sai ya hito bara. Tun daren sallah ake kai mai hatsi da gero da masara da shinkafa da har maka an kai mai da kaza. Da sahiyar sallah an kawo mai, amma dan mutuwar zuciya sai ya ɗauki ɗan buhu kuma ya tai idi bara. Dan mutuwar zuciya. Wallahi dan kana talaka ba wai shi ke nuna Allah bai babbaka ma wuta ba. Ba zancen talauci ba ne, ba da sai da zaka